Wato akwai wani abu da ya faru cikin satin nan da ba zan iya gaya mana ba, amma abin da nake so mu sani shine maza wanda suka yi aure da wanda ba su yi aure ba, ku yi empowering matanku. Ina gaya mana wannan ne ba wai dan matan ba, dan na san wasu za su ce ai matan tafiya za su yi aure, me yasa zan gina ta, ai in na mutu kaza. Rayuwa tana faruwa, ana mutuwa. Idan an mutu kuma abubuwa da yawa suna faruwa. Na tabbata waɗanda suke saurare na su ma za su iya tuna kila wani abu da ya faru da wani ko wani abu ya faru da 'ya'yan shi bayan ya rasu. Ba wai dan matan ake yi ba, dan 'ya'yanku, saboda mun san cewa matanku ne kaɗai za su rufa ma 'ya'yanku asiri idan kun rasu. Matanku ne kaɗai idan baku nan za su rufa ma 'ya'yanku asiri, saboda su ma 'ya'yansu ne. Matanku ne kaɗai za su riƙe 'ya'yan nan fi sabilillahi, su tabbata ba su ji ba su wahala ba a duniya. An san cewa Allah ke yi arziki, kuma na Allah ne, kuma Allah ya rubuta mashi, amma mun san cewa yawancin neman kuɗin da